أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine darasinmu na 10 a wannan littafin mai albarka, Muwaɗɗa Malik, inda za mu tashi a babin al'amalu fi gusulil janabati, aiki akan abin da ya zo kan wankan janaba. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين, an so ga Aisha uwar mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kana ya zamo idza sala, idan zai yi wanka, min janabatin, daga janaba, ba da bi gasili yadihi, annabi yana farawa da wanke hannunsa ne, zai wanke hannunsa nan, a summa tawalla, sannan sai ya alwala, kama tawallu lissalati, kamar yadda zai yi alwala domin sallah. To idan ya haka, sun mai rikilu asabi'ahu, annabi sai in yi gama wannan alwala sai ya shigar da 'yan yatsunsa filma a cikin ruwa. Idan ya shigar da 'yan yatsunsa a cikin ruwa, sai ya ɗago su, fayi kallilu bihi ma usula sha'rihi, sai ya tsetsefa asalin gashin kansa. Sun mai subbu, sai ya zuba ruwa a ra'asi, ya bisa kansa, salasa garafatin, kan fata ruwa uku. Zai sa ruwa a kansa su uku, ya wanke kai su uku kenan, bai dai da hannuwansa. Sun mai filul ma'a, sannan sai annabi ya zuba ruwa ala jildihi, a bisa fatansa, fatan jikinsa, kulli, dukan sai bi jikin shi ko ina ga mai ruwa. Wannan kenan. Wa haddathani an Maliki an Ibn Shihab an Urwata bin Zubairi an Aisha ta Ummul mu'minin, an so ga Aisha uwar mu'minai, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kaga manzo Allah tsira da aminci Allah shi tabbata gare shi, kana ya ga tasuli, yana wanka, min ina'in, daga ƙwarya, huwal farko, shine sa'i, wani sa'i ne wanda yana cin riɗili 16, an gane ko? Yana matsayin mudu 12, ko kuma yana matsayin sa'i 3, shi ake ce mai farko, an gane ko? To da wannan manzo Allah sallallahu alaihi yake wanka min janaba, na janaba. Wa haddathani an Maliki an Nafi'i anna Abdullah bin Umara kana idza tasala, idan zai wanka Abdullah bin Umara, min janaba, na janaba, bada'a, yana farawa, fa barga ala yadihi yumna, sai zuba ruwa a bisa hannunsa na dama, faga salaha, ya wanke hannunsa na dama, sun magasala farjahu, daga nan sai ya wuce je wanke farjinsa, sun malmala, sai ya kuskura baki, wasu shara, ya fyace, sun magasala wajahu, daga nan sai ya wanke fuskansa, wala laha, ya yayyafi, fi ainihi, ga idanuwansa, sun magasala da hulyumna, sannan sai ya wanke hannunsa na dama, sun yusra, sannan ya wanke hannunsa na hagu, sun magasala ra'asahu, sannan sai ya wanke kansa, sun magata sala, sannan sai ya wanka, wa fala alaihi ma'a, ya zuba ruwa a duka jikinsa. Kaga wannan yana nuni da karanta ruwa a yadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke alwala, baya cika ruwa wurin wankan janaba. Wannan kenan. Sai yasa malaman fiqh suka ce yin yawan aiki da ruwa da yawa haka biɗa ne kuma shishigi ne. Wa haddathani an Maliki annahu balagahu, labari ya isa Imam Malik, anna Aisha ta ita Aisha su ilat, an tambaye ta an gusul mar'ati, ga wankan mace, ya wace za mace za ta yi wanka mina jinabin, daga janaba. Fa qala, ta ce lita bina ala ra'sa, ta zuba ruwa a bisa kanta, salasa hafanatin, tafi uku, ta ɗebo ruwa kan fato ruwa su uku ta zuba a kanta, min alma'in, na ruwa, wal gasa ra'sa, ta roro da kanta, biya da ya da hannunta, ta sa hannunta ta roro da gashin kanta yadda ruwan zai kosar da gashin. Wannan kenan. Wajibul gusuli, babu zai magana akan wajabtun wanka idan ta kalhi ta nani, idan kaciya guda biyu suka haɗu. حدثني يحيى مالكي عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب، kaga Umar bin al-Khattab, wa Usman bin Affan, Usman bin Affan, wa Aisha ta da Aisha, zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, kanu ya kuluna, suna faɗa, idza massal kitanu kitanu, idan kaciya ya shafi kaciya, wato farjin namiji ya sami zakarin namiji ya haɗu da farjin mace kenan, faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba.
Anan wa haddathani an Maliki an Abin Nalari maula Umar bin Ubaidillah an Abi Salmata ibn Abdurrahman bin Aufi annahu cewa shi kala faɗa sa'altu Aisha ta na tambayi Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam matan manzo Allah tsira da aminci Allah ta bata gare shi, ma yujibul ghusl, me ke wajabtar da wanka? Fa qala ta faɗa, hal tadri, kai san ma masuluka, hal tadri, kin yi sanin ma masaluka, kai sanin, kin yi sanin me misalin ki ya abasar mata, ya ki abasar mata, masalul faruji, misalin ɗan tsako ne, yasma'u dikata, da ya tsakuwa ce, yasma'u dikata ta ji kukan zakara, ko misalin ɗan tsako ne ya ji kukan kaza mace ta saraku tana kuka, fa saraku amma shi ma sai ya je kuka ta da ita. Ma'ana idza jawaza al-kitan al-kitan, idan kan kaciya ya kan ya ƙetare kaciya, faqar wajibal gusul, wanka ya wajaba. Ma'ana idan zakarin mutum ya shiga farjin mace ya haɗu da kaciyan ta, to shi ma wanka wajaba. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sayyidi an Sayyid bin al-Musayyib anna Aba Musa al-Ash'ari ata Aisha ta shi Aba Musa al-Ash'ari ya zo don Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallam matan manzo Allah tsira da min shallah ta bata gari ta. Fa qala laha, ya ce mata laqad shakka alayya iktilafu ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya tsananta a gare ni sabanin al'umman manzo Allah sai sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi amran akan al'amari. Yace inni la azuma, ni kuma abin ya girma an asaka bilki bihi, in fuskance ki da abin, ina jin kunya in tambaye ki abin. Fa qalat tace ma huwa, menene wannan? Ma kuntu sa'ila nan, abin da zaka tambayo akan ummaka mahaifiyarka. Tace ai ni mahaifiyarka ne, ka tambaye ni komai, domin mata annabi iyaye ne a wurin kowa. Tace ai ni mahaifiyarka ne, ka tambaye ni, fasalni anu, ka tambaye ni akan shi. Fa qala ar-rajulu, sai ce mata to mutum ne yusibu ahlahu, ya je ya taki iyalinsa, sun mai kasulu, sai ya kasala, wala yanzu da bai inzali ba, bai mani ba, gashi kuma ya taki iyalinsa, kafin ya mani sai ya kasala. Fa qala tace idza jawaza al-kitanu kitana faqad wajaba al-ghusl. To yana tambayanta akan akwai wanka ko ba wanka saboda bai mani ba. Tace ai idan kaciya ya ƙetare kaciya to wajaba wanka ya wajaba. A faqad wajaba al-ghusl. Fa qala Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ya faɗa la sa'alu an haza ahadan ba'daki abadan, ya ce ba zan tambayi kowa ba bayan ki, ba zan ƙara tambayan kowa akan wannan mas'ala ba. Wa haddathani an Maliki an Yahya bin Sa'id an Abdullahi bin Ka'abi maula Usman bin Affan anna Mahmud bin Labidi al-Ansariya sa'ala Zaid bin Sabiti, ya tambayi Zaid bin Sabiti anna rajuli, ga mutum yusibu ahlahu, da ya taki iyalansa, sun mai kusa da sai kasala, wala yanzu bai inzali ba. Faqala Zaidu, Zaid ya faɗa ya ce ya gita su da wanka. Faqala lahu Mahmudu, Mahmud ya faɗa inna Ubay bin Ka'ab, ya ce shi Ubay bin Ka'ab kana la yural gusla, shi bai ganin wanka, yana ganin mutum taki iyalinsa amma bai izali ba, baya wanka, ba zai wanka ba. Faqala lahu Zaid bin Sabit, sai Zaid bin Sabit ya ga mishi ya ce inna Ubay bin Ka'ab, ai Ubay bin Ka'ab naza an zalika, ya fita akan haka qabla an ya mutu, kafin ya mutu ya daina haka, ya zo yana yin wanka. Wa haddathani an Maliki wa an Nafi anna Abdullahi ibn Umara kana yaqulu, yana faɗa idza jawaza kitanu kitani, idan kan kaciya ya ƙetar kan kaciya, faqad wajaba al-ghusl, wanka wajaba. Wujubul wulu'i wulu'il wujubi, alwallan mai janaba, idza arada an yanama, yana nufin zai yi bacci, mutum yana nufin zai bacci gashi da janaba, aw yud'ama, ko yana so ya ci abinci, qabla an yanka da kafin yi wanka, ya zai? Haddasani Yahya an Maliki ana Abdullahi bin Dinari Abdullahi bin Umara an so ga Abdullahi bin Umara annahu qala, ya faɗa zakar Umar bin al-Khattabi, Umar bin al-Khattabi ya ambata li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, annahu cewa shi subu janabatun, janaba ta same shi minan lailin, daga dare. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ga bin shi tawalla, kai wanka, kai alwala, wa gasil zakaraka, ka wanke zakaranka, summa namse, kai bacci, saboda koda mutuwa ta zo maka mala'iku rahama za su. In baka samu daman yin wanka ba, to annabi shine ba da umarni ka yi alwala, ka wanke zakarinka daga dattin nan, sannan ka yi wanka, kai alwala, sai ka je ka yi bacci. Ko kuwa kana da janaba ba kai wanka ba, kana so ka ci abinci ma ka je ka alwala, domin kamar yadda mai talili ya kawo, cin abinci da janaba yana kawo talauci, haka nan bacci da janaba shi ma haka yana kawo talauci. To sai yasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya umarni duka a yi alwala irin wannan in ba samu daman yin wanka a wannan lokacin ba. Wa haddathani an Maliki an Hisham bin Urwata ana abi ana Aishata an so ga Aisha zaujin Nabiya sallallahu alaihi wasallam, mata manzo Allah tsira da min shala ta bata gare ta, annaha kana ta zama ta kulu, tana fada idza asaba rukumul mar'ata, Idan ɗayan ku ya taki matarsa, su mara da sai yana nufin an yana mai bacci, kabla an yi ta ya wanka, fala ya nam, kada ya bacci a ta tawallawa sai alwala wudu a wuri salati, irin alwallansa na sallah. Ita wannan alwala ba sallah za a yi ta ba, amma dai ana so a yi alwala irin alwallan sallah. To in kai wannan alwallan, ba abin da zai karya ta in ba jima'i ka sake yi ba, ko kayi tusa kayi bayan gida bai karya ta, sai dai in jima'i mutum ya maimaitawa. Wa haddathani an Maliki an Nafi anna Abdullahi ibn Umara, kaga Abdullahi ibn Umara, kana ya zama idza arada, idan yana nufin an yana mai bacci, aw ima ko aw ya da'ama ko ya ci abinci, ko junubi yana da janaba, ga sala wajahu, yakan wanke fuskansa, wai dai da hannuwansa, ila mafi kaini zuwa marafikai, ko masa a yi shafa bilasi da kansa, sun mada ima, sai ya ci abinci, au nama, ko kuma ya yi bacci. Wannan kenan, za mu kwana a nan wajejen, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.